Je mana da Allah. Wallahi abin da sai tun da kaga Dr. Bello ya shiga
Kai ba abin mamaki ba ne dan ka gan shi. Ka san abokan juna ne. Dan ka gan shi a gidan nan yanzu.
Ba wani nan, ba wani nan. Kashi da rana. Wallahi abin da sai Allah mu.
Yes.
Wallahi sai an hada da addu'a sosai. A'a. Ba nan ne gabas ba, amma na gwanne na kallon yamma.
Malam, mene ma kuma? Malam, da Allah ka sake ni.
Munafiki.
Mene ma ne malam?
Ka gama munafincin? Na ce ka gama munafincin?
Ji rauni haka.
Ka gama munafincin?
Allah ya isa wallahi, kuma abin da kake gudu ya faru wallahi sai ya faru insha Allah.
Ka tsaya mana. Munafukan banza, munafukan wofi, yan iska.
Sai ka ji wannan rauni. Ai ba ƙarfin kuɗi.
Ka ƙyale su, haka ake wa munafiki. Ganin ka kawai yayi. Ka shigo gurina shine aka zo aka yi sai an sa ido an ji wai menene ma ka zo yi. Abin da yake faruwa da ni kenan. Haka suke.
Ba wannan ta kawo ni ba. Zo nan. Zo ba. Zo nan mana. A? To a? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malaba.
Ashe ciki kai wasu ba? Ashe ciki kai wasu ba?
Ina so ka ɗan tsaya ka saurare ni tukunna.
Dakata, dakata, dakata! Ga duk alamu sun bayyana a jikin wannan yarinya. Ka dubi cibiyar ta mana, ta riga ta tasa. Ka cuce ni Mahmud. Ka cuci rayuwata. Ka cuci rayuwar Suwaiba. Allah ya isa. Allah ya isa. Wallahi ba zan baka ba. Sai na ba haƙƙin. Sai na ba haƙƙin wannan yarinyar ko ina a duniya. Na gaya ma. Allah ya isa.
Har yanzu baka bari ka bani wannan daman na yi maka bayani da za ka fahimta ba.
Na san abin da za ka ci. Mahmud, na san abin da za ka ci. Za ka ce baka da masaniyar wannan al'amari. Ko ka ce shirya aka maka. Dole ne sai ka nemi wata kafa da ka laɓe a wurin domin bawa kanka kariya. Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa.
Malam Abba, kada ka bari zuciya ta ɗebe ka, ka aikata ɗanyen aikin da za ka zo kana da na sanin shi nan gaba.
Mahmud, ina da na sanin baka amanar soyayya. Me yasa ka zaɓi ka yi da ƙaramar yarinya? Duk da cewa unguwar ɗaya da kai, duk baka duba haka ba. Ka cuce, ka sani bayan ka lalata min ƴa kuma ka killace ta. Haba Mahmud, Allah ya isa. Ci gaba kai da bautar shi da ita. Ina da labarin abin da ya samu mahaifinka har ya fushi da kai. Kuma ina da labarin duk abin da ya faru rabuwarka da matarka. Ina kake Mahmud, Allah ya isa.
Don Allah Malam Abba, ka tsaya maka bayani. Wallahi ba ni da niyyar ko ɗaya a cikin raina na cutar Suwaiba. Na ka Suwaiba a gurinka da zuciya ɗaya.
Ka cuce ni.
Ka cuci rayuwata, ka cuci rayuwar Suwaiba. Allah ya isa. Mutum mana.
Malam Abba. Malam Abba. Malam Abba. Malam Abba. Malam Abba.
Abun al'ajabi, abun al'ajabi. Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani. Iye, abun al'ajabi ba zai gushe ba a duniya. Komai in ka gani, kada ka musa ka je ka tambaya. Wataƙila sanin ka bai je gare shi ba in aka bibiya. Duba ga 'yar ɗiya, duba 'yar yarinya. Ga dai yarinya ce amma abun a tambaya. Iye, tana da labari, oh, kummini, ni na ji labarin da an bani. Abin ya sani tunani har na yi nuni, abin al'ajabi har ya ɗauke ni. Ga dai in yarinya ba ta kai ta zo ba, shekarun ta kaɗan ne ba su taka ba. Iya gani na ba ta isa yin aure ba, abin al'ajabi ciki ne gare ta har ma ya girma. Abin al'ajabi, waye mata cikin gane sai nema. Abin al'ajabi bai karewa a duniya. Iye, iye. Da za mu dangana ga Rabbana Allah, wannan shi za ya fi. Abin al'ajabi, abin al'ajabi, abin al'ajabi ya dangana.
Ranka ya sa. Wannan shine suspect ɗinsa.
Okay. To, zauna nan. Zauna. Ah, bawan Allah, kai ne mahaifin yarinyar nan ko?
Ranka ya daɗe, ni ne mahaifinta.
Wace irin alaƙa ce tsakaninka da shi Muhammadu ta sa har ka ɗau ‘yarka ta cikinka ka bashi?
Babu wata alaƙa mai zurfi tsakanina da shi illa zaman unguwa. Kuma na ba shi yarinyar ne sakamakon nacinsa da ya wurin yarinyar, kuma har ta saba da shi a dalilin haka. Da na yi dogon bincike, shi kenan sai na ɗauka na bashi.
Daga nan fa?
To, shi kenan sai na samu labari ga halin da take ciki na juna biyu. Na ɗauki ƙafa takanas ta Kano, na je gidansa, kuma na tabbatar da abin da aka faɗa. Na ɗauki ‘yata ne gaba abuna, kuma na zo wannan station ɗin na shigar da ƙara akan cin zarafin wannan yarinyar.
Ah, Mahmud, ka ji abin duk da ya faɗa. Haka ne?
Eh, ranka ya daɗe, haka ne. Amma wallahi ban san ya aka yi wannan cikin ya faru ba. Ni dai na san Suwaiba ba ta da lafiya. Ciwo kuma ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To shi ne sai na ɗauke ta na kai ta asibiti. Asibitin nan kuma da muka je, asibiti ne ma na abokina. Aka dinga gwaje-gwaje na nemo musabbabin wace irin cuta ce take damun yarinyar nan. Wanda daga ƙarshe ne har aka gano wannan al'amari mai tashin hankali. Wallahi dalilin wannan al'amarin matata da ta ga sakamakon binciken da aka yi ta bar gidana.
To,
Bayan an ma bincike har ka gano abin da ka gano, sai aka yaya daga ƙarshe kuma?
To, hankalina ne ya tashi. Muka fara neman gano musabbabin wai menene ma ya faru kuma wane ne ya yi. To a wannan binciken ne sai muka gano Suwaiba ma tana ɗauke ne da ciki wata 2. Wanda ranka ya daɗe ka ga tun kafin ma na karɓo ta in dawo da ita gidana kenan. To hankalina ya tashi sai na ce wa likitan wanda abokina ne, na ce masa ina so a zubar da cikin. Sai ya ce tabbas zubar da ciki ga wannan ƙanƙanuwar yarinyar haɗari ne ga rayuwarta babba. Wannan dai shine musabbabin tonon asirina har ya kawo mu zuwa nan gurin, ranka ya daɗe.
Shi ya sunan abokin naka?
Sunansa Dr. Bello Mai Sallah.
Ah, Malam, me kake nema cikin dalilan da ya sa ka kawo shi ƙara?
Ranka ya daɗe, ina roƙon a bi mana haƙƙinmu saboda mai ɗakinsa ma ta bar gidansa a dalilin tana zargin shi ya lalata wannan yarinyar.
A baba, kina da wani abin cewa ne? Domin abin da ya hana mu kai ku kotu ba mu gama tattara dukkanin wasu bayanai da muke son mu miƙa wa alƙali ba ne.
Gaskiya ne. To, na san ba za a yi mamaki idan aka ji na ce zan kare ɗana. To, amma ina da hujja ne mai ƙarfi. Allah kuma ya sani abin da zan faɗa idan ƙarya ne, Allah yana gani. Kuma wasu lokuta rigar zargi tana shiga jikin mai gaskiya har ma ta yi masa daidai ya ɗanɗani hukuncin da ba laifinsa ba. Mahmud ya kasance mai zurfin ciki ne kuma yake zaune da Amina. Alhalin ba ta son shi, amma ba wanda yake gayawa. Kuma shi Mahmud ya tambaye ni kafin ya ɗauko Suwaiba, ya gaya min. Mahmud yana fa da kuɗin da zai yi aure, kuma yana da kuɗin da zai sa a zubar da cikin nan ba tare da kowa ya sani ba. Amma ba a yi hakan ba.
Allah ya sauke. A baba, bari in kirawo shi sirikin Mahmud saboda na lura yadda ya ɗauki wannan abin da zafi shi ne ya hana shi zuwa wannan wajen. Ina ɗan zuwa da Allah. Hello? Yawwa Alhaji. Eh, mun gode Allah, alhamdulillah. Ga su nan ma muna tare da su. A kamar yadda ka ɗauki alƙawarin ba za ka zo nan ba, to ban sani ba ko kana da wani abin cewa tunda dai duk gabaki ɗaya gashi muna zaune da su.
To tsaya nan, dakata. Eh, na ji. Saboda ba ta so ta ƙara ganin fuskar mijinta. Saboda ni ta shaida min cewa tun da aka ɗaura masa aure, ba su ma taɓa haɗa gado ba. Kaga kenan wannan dalilin yasa ya haike wa ƙaramar yarinya har ya mata ciki ko? To wannan ne ya sanya ni ma na bi ra'ayinta. Eh, ita yarinyar ba? Sai an yi bincike an tabbatar da cewa wannan cikin ba nasa ba ne ba, to sai a duba a gani ma in akwai yiwuwar komawan ta sai ta koma.
To ya Alhaji, ina ganin kalmar ka kamar akwai gyara. Bai kamata ka ce zuwanka nan police station ɓata lokaci ba ne ba. Domin ko babu komai har yanzu shari'a ta tabbatar masa da cewa sirikinka ne. Kuma na san idan da za a gama kes ɗin nan wataƙila ya zamanto ya yi free, yana dai tare da 'yarka.
To ina zuwa. To saboda me ya ɓoye sai da abokinsa ya faɗa? Me yasa ya ɓoye? Kai, ni fa magana wannan yaron bana son ma ni in ji ta. Kwata kwata ni ba wani abin da zan iya akan magana wannan yaron. Mahaifinsa ma kana ji ya ce shi ya ma tsame hannunsa akan duka al'amuran yaron nan.
Da Allah kaga Alhaji, mu nan ba hukunci muke ba. Mu nan bincike muke, abin da bincike nuna mana Ya tabbatar mana mu ɗauka mu miƙa alƙali. Alƙali ne yake da iko ya yanke dukkanin wani hukunci akan laifin da ya gabata a gaban shi. Saboda haka ba zan tsaya muna ta ɓata juna lokaci ni da kai ba, kamar yadda kake faɗa. Sai an jima. Sannu kin ji yarinya. Kin ga, gaya min wanda yake miki wasa ko kuma yake taɓa ki.
Ranka ya daɗe. Wallahi tallahi tsoro suke ba su. Ba sa bari su yi magana.
A baba, za ku yi haƙuri ke da shi da Allah za ku tafi. Kai, gobe za ku dawo, amma idan kun tashi dawowa kar ka dawo da yarinyar nan, saboda doka ta hana a riƙa zuwa da yara suna jin irin wayannan maganganun da ake. Ina fatan ka fahimta. Es baba, baba za ku tafi, shi za mu aje shi har zuwa goben tukuna. Es baba, zo ka mai da shi.
Okay, sir.
Amma gaskiya ka burge ni sosai, saboda duk da yana abokinka amma gashi ka karyata shi.
Yallaɓai, sabida ba na yin ƙarya don rintsi, kuma ina ganin ai ban taimake shi ba in ne haka.
Wato ka fi sha'awar hukunci ya hau kan shi ko?
To yallaɓai, ta ya hukunci zai hau kansa ba a tabbatar da laifin shi ba?
To ai daga dukkanin irin bayanan da muke samu ko muka samu, ya nuna cewar ya yi ta ƙoƙarin ka zubar da ciki, kuma ka san cewar hakan aikata shi laifi ne.
Kai, sam Mahmud bai haka ba.
Saboda me ka faɗa haka?
Lokacin da aka kawo yarinyar nan, wato Mahmud bai tabbatar cewa tana da ciki ba. Ya kawo ta azumar ba ta da lafiya. To bisa bincike da muka yi muka tabbatar tana da ciki, Mahmud ya ƙoƙari ya yi ya ce a zubar da ciki. Ni kuma na ce mishi a'a. Me yasa ya ce a zubar da ciki? Saboda yana so ya kare martaba auren shi, kuma yana so ya kare rayuwar yarinya.
To kuma kai sai ka bashi wata shawara?
Cewa ne ba za a zubar ba saboda ya saba wa doka. Kuma daga baya ya accepting abin da na gaya mishi, kuma ya rungumi yarinyar suke zaune tare da shi har yanzu. Da zuma cewa idan matarsa ma ta huce an gano bakin zaren zai ci gaba da zama da ita.
To amma an ce bai taɓa kusantar matarsa ba, shi yasa aka ƙarfafa zargi a kansa akan haka.
Ba haka ba ne, sai dai in ita ce ta ƙi.
Likita.
Sa.
Ta yaya ake gane uban jariri?
Akwai gwaji da ake da zarar an haifi yaro, ana gwajin 'ya'yan halitta wanda a turance muke kira DNA test.
Amma haƙiƙa muna cikin wani rikitaccen zamani wanda yake da son zuciya a fili. Ranka ya daɗe. A gaskiya ina ganin ba na ganin zaka min adalci. Duk da cewa ni ne na kawo ƙarar wannan mutumin. Amma ranka ya daɗe, maimakon a bi min haƙƙin ƴata, sai ga dukkaninku kun mai da hankalinku akan mutumin da ake zargi kuma kuna nema ku wanke shi. Yallaɓai, to ka sani, inna Allah samiul basir. Allah yana ganin ka.
To, ni dai dole in maka uzuri saboda halin da yarka take ciki. Amma na sani ranar da ka kawo ƙara ranar da sa kawo bawan Allah nan ya kuma kwana a sayar. To, duk abin da za ka faɗa, ni matuƙar zan tsaya yin aiki na tsakanin da Allah, wannan kuma kai ya rage gare ka. Saboda haka ko bindiga na ɗauka na sa na harbe bawan Allah nan Mahmud, taban dai da yake jikin ƴarka ba wuta zai. Saboda haka haƙuri za ka yi, ita ƙaddara in ta samu ɗan uwa musulmi.
Kaddara!
Subhanallah. Jama'a! Jama'a da ha ilaha illallah Muhammadu
Haba da
Ya haka?
Kai, kai, ba shi ba. Sabon shi a sa shi.
Ai wallahi sai dai a sa shi a can.
Muje, muje, muje.
Subhanallah. Haƙurana, haƙurana da nan ko?
Da haƙoranka DPO suna nan.
Ka biya ɗaya?
Suna nan, suna nan.
Es baba!
Sa!
Ka sa shi a sai?
Na sa shi sa.
Sa shi a sai ka.
Okay, sir. Tashi mutum.
Kai ne kuma dukkan mu a san ɗaya?
Es baba. Dubai, Dubai. An yawa wani za ku samu ba? In duba haƙoran na hauka.
A ba na kare sa ba abin da ya faru fa.
Haɓa. Ni kaɗai na san abin da nake ji. La ilaha illallah.
To ranka da zan baka shawara. Ai mu je asibiti.
Haba, wani irin asibiti? Dan wannan abin da ya faru, za a ce a je asibiti.
Ranka da irin wannan dukan sai dare yayi.
Jikinka ya tsami ka zo kana mafarke mafarke, ranka daɗe.
Kaga, da Allah ni duk ba wannan zancen ba.
To ranka daɗe.
Ka je ka samu ka ɗau takarda ka rubuta statement na abin da ya faru da ni. Kana ji ko? Sannan ka kirawo ɗan uwansa a samu wanda zai zo ya karɓi belin shi.
Okay sir.
Kuma dan Allah duk wanda ya zo karɓi belin shi, a gaya masa ni ba na buƙatar in ƙara ganin shi ya dawo. Shi wanda ya karɓi belin ya riƙa zuwa duk abin da ake ma ci gaba da yin kisa.
Ba matsala sir.
Allah. Ina fama da kaina kana ta min dariya.
Ranka daɗe sir. Tunawa ne.
Eh. Kai.
Yes sir.
Kana ji?
Yes sir.
A sake shi ba.
To shi kenan sir.
Saboda na san takaicin abin da aka yi yarsa ne ya sa shi wannan abu.
Gaskiya ne sir.
Ko alƙali ya samu buge shi zai.
Gaskiya ne sir.
Akwai mutanen da ba sa iya jure irin wannan abu.
Gaskiya ne.
Amma ka kula da kyau.
To sir.
Idan za a yi belin shi kar a karɓi komai ba.
Insha Allah.
Ka ba da shi free.
Insha Allah ranka daɗe.
Dan in wani abu ya sake dawowa wallahi akan gaban wuce.
Allah shi kawo shi.
Abin.